Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rahoto ne daga Global Dossier wanda ta wallafa cewa Iran ta buɗe wata babbar tasha ta wato zirga-zirgar jiragen ƙasa na zamani wanda ake ce da shi metro a babban birnin nata, wato Tehran. Ta kuma laƙabta masa da suna, ta kuma yi mai take ko kuma ta laƙabta mai suna a sunan St. Mary, ma'ana Waliyya Maryam. Ta kuma zana ta da yanayi mai kyau na sutura mai kyau, wanda wannan ba ƙaramin girmamawa ba ce ba ga mabiya addinin Musulunci da kuma girmamawa ga mabiya addinin Kirista, wanda muna girmama Maryam, mahaifiya ce ga annabinmu Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma Maryam ta kasance mace ce mai daraja, mai ƙima a wurin Allah. Allah yana son Maryama. Kuma wato wannan yana nuna alaƙa mai kyau da yadda Jamhuriyar Musulunci take jagorantar ko take bayar da misali na adalci a yadda take jagorantar Musulunci. Mun ga irin waɗannan ƙasashe da Musulunci yake a Europe, da irin wahalar da musulmi suke sha da fuskanta da tsangwama, abubuwa da yawa da suke fuskanta, da musamman a ƙasashe irin su France, wanda har hukuma ce da su wanda ake kiransu da hukumomin da suke kula da rashin kula da yaɗuwar addinin Musulunci, da kuma ana ce da su anti-Islamism. So wannan a Ingila kuma suna ce da su Islamophobia, wanda duka ƙungiyoyi ne da hukumomin ƙasashe suke ɗora manya-manyan kuɗaɗe domin a tabbatar da cewa Musulunci bai sami yaɗuwa ba, kuma buƙatun Musulunci da muradansa ba su samu yaɗuwa a wannan yanki na Europe ba. Amma alhamdulillah, ƙasar Iran tana da mutum kusan miliyan 80 ko 90, amma akwai Kiristan da ya kai kusan 500,000 a ciki ko sama da haka, waɗanda suke asalinsu Iraniyawa ne kuma Kirista. Kuma ana kyautata musu, ana yi musu duk abin da ya kamata, ana ba su muƙamai na gwamnati, babu wani abu da ba ake yanke su saboda su ba musulmi ba ne ba. Ita kuma ƙasar tana kan tsarin jamhuriyar Musulunci ne, wanda ƙasar bata kasance a jamhuriyar Musulunci ba sai da kowannensu ya amince, kowanne cikin jagororin addinai ya amince wa cewa Musulunci ya jagorance su, sannan aka kafa wannan jamhuriya, kuma take ƙoƙarin tabbatar da adalci a tsakaninsu. Yau a daidai lokacin da Isra'ila take sawa ake fasa wato coci, a coci mai shekara kusan 2000, coci mai shekara kusan 1800 a Lebanon, an tarwatsa ta, an fasa ta, a kayayyakin tarihi manya. Mun ga an shiga coci, an zagi Annabi Isa, an zagi St. Mary, an yi fitsari a Bible, duka sojojin Isra'ila ne suka yi wannan. Amma abin mamaki, har yau ana nan a cikin cocina, ana samun cocinan da ake yi wa Isra'ila addu'a. To, a daidai lokacin da ake wannan aiki, ake ta kuma ƙoƙarin wato nuna irin wannan hali iri ɗaya a ƙasar Siriya, shi ma yadda muka ga waɗannan 'yan takfir, 'yan Da'ish, Wahabiyawa, Salafawa sun shiga cikin masallatai, sun shiga cikin wato wuraren bauta na masu bin addinin Kirista, wato coci, sun fito da su, suna ta farfasa wurin, suna lalata hotunan, sannan suna kashe waɗanda suka samu suna bautar Allah a wannan ɗaki. To duka waɗannan misalai ne na wasu gurɓatattun musulmi da kuma wasu musulmi, kuma waɗancan su ake kira musulmi na kirki wai, waɗancan kuma su ake kira musulmai na banza wai. Saboda haka, haka duniya take upside down.
Yau dai ga shi a ƙasar Musulmi, wato babban birninta ma ta yi wani abinta wanda yake na tarihi wanda duk duniya kowa zai zo ya gani, amma ta ɗora alami na hoton wannan babbar waliyar Allah, wato waliyya Maryama, Maryamu mahaifiyar Annabi Isa. Wannan girmamawa ce ga dukkanin Kiristoci, sannan kuma girmamawa ce ga dukkanin mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake ba da foundation na zaman lafiya da ƙaunar juna da kuma rashin nuna bambanci da kallon al'umma a matsayin abu ɗaya. Wannan tsari shi yake nuna lalle al'umma za su kasance ƙarƙashin wata umbrella matuƙar akwai adalci. Yayin da Siriya sunna ke mulkarsu, ko in ce Wahabiyawa ke mulkarsu, ga halin da suka samu kansu. 'Yan Druze a kashe a cikin asibiti, a cikin masallatai, a bi 'yan Shi'a a kashe, a bi sufaye har masallatai a yayyanka, a koma a bi Kirista su ma a kashe. Wannan dai shine in kuka kalli irin ɗabi'un da halin da muke ciki a yanzu, za ku ga duka waɗannan mutane guda uku da na lissafa, tun daga kan sufaye, 'yan Shi'a da Kirista, dukkanin suna under target na wa'yancan Wahabiyawa. Wancan kafirai, wancan mushrikai, wa'yancan ma gwanda ma kafirai da su 'yan Shi'a kenan. Saboda kowanne an samu dama kashewa za a yi. Kuma ɗan ƙaramin misali, ba a taɓa samun rigima tsakanin Musulmi da Kirista ba sai lokacin da Allah ya sa aka samu aka shigo mana da wannan musiba, sannan aka samu faɗa tsakanin Musulmi da Kirista a arewacin Najeriya. Sannan idan aka duba, mun ga irin fatawoyi da suke yi cewa da dai a ce yawan 'yan bid'a a gari gwanda yawan 'yan bindiga a gari. To kun ga wannan magana ce da ƙwaƙwalwa ko kaɗan ba ta ɗauke ta ba. Wani ma yana cewa da dai mace ta zauna a ce ta zauna ta auri ɗan bid'a, to gwanda ta mutu a rayuwarta har ta mutu ba ta yi aure ba. Kun ga a nan ya nuna gwanda Kirista, gwanda fasiki, gwanda kowane kalan mutum ma. Wannan ya nuna bai girmama la ilaha illallah mu, bai karɓe ta ba, bai karɓi duk wani wanda ba shi bai karɓa ba. Saboda haka ‘yan uwa, in kun sani ku sani, suna nan akan wannan bayani da Mr. Hempher ya karanta Muhammad dan Abdul Wahab, founder of Wahabiyya, shine ka kalle su gaba ɗaya kafirai ne, ka halasta jininsu, ka halasta matansu, ka halasta komai nasu, kafirai ne kawai. Kai ku kaɗai ne musulmi. Wannan shine sec. Su kaɗai ne musulmi, su kaɗai ne za su baka aljanna ko da babu taba, su kaɗai ne za su saka ka wuta ko da aljanna kake to kana cikin wuta. Wuta da aljanna na hannunsu. Sun ga dama su tura ka wuta, sun ga dama su tura ka aljanna. Yusu yusu suna samun faɗa akan wannan bai kamata ba, wannan bai kamata ba. Ya kamata yan uwa mu fahimta, mu waye, mu gane cewa wannan musiba ta shige mu ne, kuma shiryo ta aka yi don a fasa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke ta fama yanzu ita wayar da kan al'umma akan su gane haɗarin da muke ciki dangane da waɗannan fitintunu da suke shigowa. Kiristoci mu musamman na arewa ‘yan uwanmu ne, su ma al'adarmu ɗaya, tsarinmu ɗaya, addini ne ya bambanta, muna Musulunci suna Kiristiyaniti. Wannan bai isa ya fitar da wani bambanci na rayuwa tsakaninmu ba. Za dai a ga bambanci ne kawai a wurin ibadanmu da kuma in mun tafi lahira. Kuma dan zan zama Kirista ba lallai sai na ga babu Musulmi a duniya ba. Musulunci ba zai hana ni in Kiristanci na ba, yayin da Kiristanci ba zai hana ka yi musuluncinka ba. Kowa ya addininsa, a zauna lafiya kamar yadda muke zaune da. Mu mutunta juna, mu karrama juna, mu mutunci, mu zumunci, mu kasuwanci, mu amana, mu yi auratayya ma. Duka addini ya ba mu wannan damar. Amma daga baya aka shigo da tsarin da Ya fasa kan al'ummar musulmi, suka tarwatse yau, suka rarrabu, rarrabuwar da gata nan ko ina abu ya zama wani iri. Haka muke ta ƙoƙari mu kirawo ku cewa ku dawo kan siddi, ku dawo kan hanya, ku fahimci inda abubuwa suka dosa. Shiri ne kawai da aka shirya mana don a watsa mu, kuma tun daga wancan shekaru shirin wannan ne target ɗin, nan ne lokacin da ake son a zo, kuma gashi an zo. Saboda haka lokaci ne da na sha faɗa, lokaci ne da yake da haɗari, lokaci ne yake da daɗi. Daɗinsa shine in Allah ya taimake ka kana kan tafarkin madaidaici, muna fata Allah ka ɗora mu a cikinsa. Haɗarin shi kuma shine yayin da ka juya ka kalla ka ganka kana tare da wato kana wata hanya mara kyau, to shine haɗarinta, dan za a zaftare da yawa ko ana kan zaftarewar ma. Ma'auni a nan shine kawai ka auna, ka auna, ka auna, ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Lallai Ubangiji ba zai tura ka wuta ba tare da ya turo maka wato aya a gaban ka ka kalle ta ba. Ka kalli ayoyin da Allah ya turo maka, ka duba gaskiyar da ake gaya maka, ka bincika ta. Kada ka yi girman kai, kada ka ce ta banza ce, kada ka ce ta hannun wane ne. Je ka bincika, in ka tabbatar da gaskiya ne to ka bi gaskiyar kawai. Babu laifi a cikin bin gaskiya, babu ƙasƙanci a cikin bin gaskiya. Ko da ko kai kaɗai ne ka gane, ba hankali ragowar ma za su gane. Da yawa ma mafi yawan mutane Allah subhanahu wata'ala yana ƙalubalantar yawa. In yi abu ya abu sai ce ƙalilan ma tazakkarun, ƙalilan ma kaza, ƙalilan ma kaza. Ka laru da cewa lallai jama'a da yawa nan suka yi, ni bar in yi nan. Wannan nan ɗin in gaskiya ce bi ta kawai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Ali, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ammaru, ya ce Ammaru, inda jama'a za su bi wata hanya guda ɗaya, dukkanin jama'a su bi hanya ɗaya. Ammaru, kai kuma sai ka ga Ali ya bi wata hanya shi kaɗai akan wannan hanyar. Annabi ya ce Ammaru, bi hanyar, bi bayan Ali, ka yi watsi da mutanen nan, domin Alin ne akan gaskiya kuma gaskiya ce abin bi. To wannan awo shine abin da ya kamata mu auna. Duk inda muka ga gaskiya, kan mu ji nauyi, kan mu ji tsoro, kan mu ji za a ce mana ƴan kaza, za a ce mana ƴan kaza, ƙarya ne, an jima ba a faɗa ba. Za mu iya jure wannan kalma, ba za mu iya jure zafin jahannama ba. Za mu iya jure wannan kalma, ba za mu iya jure da na sanin da za mu yi gurin Allah ba. Za mu iya jure wannan, ba za mu iya jure wancan ba. To saboda me za mu zaɓi abin da za mu iya jurewa, amma mu kasa hawa kan abin da ba za mu iya jurewa ba?